Ƙasashen Turawa dai a hankula a hankula suna ta gane gaskiya. Germany ma yanzu ta biyo baya, abin mamaki. Ƙasar Germany ta ba sojojin ƙasar America da nuclear weapon ɗin da America ta zo ta ajiye a Germany, duka Germany ta ba su dama maza masu gaggauta su fice mata daga cikin ƙasa. Ba ta buƙatan ganin sojojinsu, ba ta buƙatan ajiyan wani kaya nasu, duk wani abubuwa da ya danganci na yaƙi ko da hankali ba sa buƙata. Malam, duniya ta waye fa, ba 1990 kaza bane ko 1980 kaza ko 1970 kaza ba fa, wannan lokacin ake yanzu fa. Da ne sai mulkin kama karya, ƙasan da an aga tana da ɗanyen mai sai a haɗa kai, a haɗa ƙasashen NATO, su Faransa, UK, su American da sauransu, a zo a yaƙi ƙasan kuma a yi nasara a kanta. Ƙarshe a zagaya ta bayan fage a sace ɗanyen man nata. Wallahi zamani ya ci gaba. Allah ya samu dace. Labari da ɗumi-ɗumi daga ƙasar Isra'ila. Ƙasar Isra'ila sun fitar da sanarwar cewa Isra'ila ba za ta iya ja da wato ɗaukan dogon lokaci tana yaƙi ba da ƙasar Iran. Idan ku haske za su ɗauki dogon lokaci suna yaƙi da ƙasar Iran, rushewan Isra'ila ne ya zo gaba ɗaya. Kama tun daga kan troops ɗinsu suna ta samun kuma baya akan troops, Hezbollah na ta na Lebanon na ta kauda su ɗaya bayan ɗaya, suna ta kashe su kaman 'ya'yan fari. Kaman 'ya'yan fari. Sannan kuma tattalin arzikinsu na rugurgujewa, na kaca-kaca, sakamakon dama Amerika ne ke basu makamai da kuɗi, ita kuma Amerika Larabawa ke basu kuɗi su amfani da shi. To yanzu ita kanta Amerikan, shugaban ƙasar Amerika ya buƙaci ƙasar Amerika ta sahale mai wasu kuɗaɗe domin a ci gaba da wannan yaƙin. Sun ce ba za su sahale ba. Isa ya tafi kuji ƙasashen Larabawa, su kuma suka ɗauki kuɗi suka bashi akan a ci gaba da fafatawa. Labarin da ya fito mun jiya fa, sun ce su wannan yaƙin ma baya musu da suke so, su sun kosa su gani an kawar da Iran ta daina kai farmaki. Har yanzu sun ce tana kai farmaki, ai da sauran karfinta, a ci gaba har sai an ga ta daina an kai mata ba ta iya ramawa. Ai da sauran so suke ai weakening din Iran gaba ɗaya a Middle East ya kasance ba ta. Wa iyazu billahi. Na faɗa na ƙara faɗa, Allah ya wadar na kai lalace.
Wannan shine part 2 na analysis akan faduwan daular Amurka. Wato dalar nan da kuke gani an kakaba mu mutanen duniya, dole da shi za su yi kasuwanci, shine za su gudanar, saboda Amurkan tana samun kuɗi da su. Ko da kuke jin ana maganar London Club, Paris Club, hukumar kula da ba da lamuni na duniya IMF, da sauran bankin duniya da sauran hukumomin kuɗi na duniya da ke shaƙe wuyan ƙasashen duniya, wayannan hukumomin duk a ƙasar Amurka ake gudanar da su. Shi yasa in Amurka ta sama takunkumi, za a kama ka, za a ƙwace kuɗaɗenka sai yanda aka ga dama da kai. Su kansu ƙasashen Turai, abinda Amurka take so ta ce a yi a ɓangaren kuɗi shi za su yi. In banda yanzu Iran ma ta buɗe ma ƙasashen Turai ɗin ido, sun gane Amurka duk ƙarya ne. So wa'innan sansanonin, mu je ɓangaren tsaro. Sansanonin nan da kuke gani na Amurka da ke ƙasashen duniya, an yi su ne ba wai tsaron ƙasashen da aka ajiye sansanin ko tsaron Amurka ba kawai. A'a, an yi su ne don kare tattalin arzikin Amurka. Wasu ƙasa ce a wannan yankin take gudanar da harkokin kasuwanci bayan da Amurka ta ce ba? Wata ƙasa ce take guda sai da wai man fetur koko take cire ma'adinai take siyarwa? Wata ƙasa ne take harkokin sufuri ko wasu abubuwa da ba man fetur? Amurka na kwashe alƙalman ƙasashen duniya, tana fahimtar waye barazana a gare ta ta murƙushe ta. Shine gaskiyar magana. So innan sansanonin an wayi gari yau Iran ta murƙushe su a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, kuma shine cibiyar tattalin arziki na duniya. Kun gane abin da ke tafiya ko? To na ƙarshe shine, idan har Amurka ta kasa ƙwace Kharg Island mallakin ƙasar Iran mai arzikin man fetur, to Amurka ta faɗi. Shine kawai kowa zai yi abin da ya ga dama. World order sabo ya kasance tunda Iran za ta iya controlling ɗin kanta. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai
Duk abin da zaka inda harkar da'awa ce sai kai haƙuri. Mun na harkar da'awan nan mun sha a kore mu, mun sha mu je muna karatu a jefe mu, wani ma ya ce dan sanda me zai gaya masa, wani ma ya ce me alakar dan sanda da Alkur'ani, har dan sanda zai masa wa'azi. Kwanan nan malam, kafin azumin Ramadan ɗin nan, an gayyace ni garin Fika, na je na yi karatu, na yi karatun maza da dare, na yi karatun mata da safe. Wani yake ban labari da daddare bayan mun tashi a karatun maza, ya same ni ya ce, "Malam, wani abu ne ban mamaki." Na ce, "Me baka mamaki?" Ya ce, "Wallahi malam, wani aboki na samu, na ce ya zo, akwai bakon malami, ya zo mu sauraron me zai ce mana. Sai ce a to bari mu sallah za mu tafi. Amma kuma ka san abun mamaki yake faɗa abokin nasa, malamin da zai wa'azin faɗan sanda ne." Ce, "A'udhu billahi."
Ya ce ɗan sanda kuma? Ya ce a ni wallahi ba abin ɗan sanda zai gaya mu. Wallahi malam bai zo wajen karatun ba. To kaga da wani lokacin da za mu yi fushi, da za mu daina da'awar. Akwai musabaka da muka yi a Kano. Wani a gefe na ake bashi labarin cewa an yi musabaka a garin Kano, abun mamaki 'yan sanda sun yi musabaka, kuma abin da ya burge ni ma aka ce DPO ne zo ɗaya. Ce subhanallahi, 'yan sanda kuma yi musabaka har a ce wai DPO ne ya zo na ɗaya a gefe na ba. To kaga duk irin wannan abin in baka yi haƙuri ba, shine asabaru alal azafi din. In baka yi haƙuri din ba, ba za ka cimma abin da kake so ba. To lalle harkar da'awa a daure da zagi da cin mutunci, kai ba ruwanka, abin da kake so ya isa. Allah subhanahu wata'ala ya da mu.